Assalamu alaikum mabiya wannan channel na Hausa Bankaɗe TV. A yau, kamar yadda kuke gani, muna tare da wani babban bako wanda muka gayyato shi domin amsa mana wasu tambayoyi game da siyasan da muka kara ta 2023. Saboda haka muna fata za ku ba da lokacin ku kuma ku saurari wannan hira da za mu yi domin tana da matuƙar muhimmanci. Malam Isa, barka da halartar wannan gayyata tamu, muna fatan ka iso lafiya. To alhamdulillahi Malam Bashir, na gode da wannan gabatarwa. Na yi farin cikin zuwa na wannan waje, duk da dai ba yi babban bako ba ne, kawai dai bako dai regular kamar yadda aka saba. Sannan kuma kamar yadda faɗa, za mu tattauna ne game da abin da ya shafi siyasan da za ta zo a wannan 2023. To da fatan jama'a muna tare kuma za ku saurara ku ba mu haɗin kai wajen ganin yadda za mu abin da ya kaya. To madalla, kusan tambayoyin da muke da su yanzu, Malam Isa, suna nan a jere, sannan kuma muna so mu fara da tambayoyin da masu kallon mu da sauraron mu suka aiko suke so su ga amsoshinsu. Saboda haka za mu tafi direct zuwa ga tambayoyin. Mai tambayan farko sunansa Muhammad Isa Tangaza, yake cewa yana barka da zuwa babban bako, sannan tambayansa shine ya kuke ganin kasancewar siyan ƙuri'u a wannan zaɓe, tunda babu wani takamaiman gwani da mutane suke ga shi ne zai bi, kamar irin yadda aka yi a shekaran 2015 na hawan shugaban ƙasa Buhari. Wato Malam Bashir, maganan gaskiya wannan abu zai iya kasancewa gaskiya, saboda idan ka kula da irin yanayin yadda dama ake, za ka samu cewa 'yan siyasan dama sun saba siyan ƙuri'un, to balle kuma yanzu da aka samu irin wannan damuwa. Saboda haka dai muna kira kuma muna ba da shawara wa 'yan uwa 'yan ƙasa da su daure su yi zaɓe, ba wai su sai da ƙuri'unsu ba, su zaɓi wanda suke ga shi ya cancanta da ya ci ya shugabanci wannan ƙasa, saboda a samu sauƙi na halin rayuwa da muke ciki a yanzu. Wannan shi ne. To madalla, na fahimce ka sosai, wannan kuma maganan gaskiya faɗa. To sai tambaya na biyu wanda ita ne muke so ta zama na ƙarshe, ya kake ganin tashin tashina da matasa ake biyan su kuɗi suke yi game da wannan zaɓe na bana? To wato wannan ma ina matuƙar tsoron in ce zai iya faruwa, saboda ka san matasan namu har yanzu ba su fahimci rayuwa ba, musamman ta ɓangaren siyasa. Akan iya ba su kuɗi su yi amfani da wannan abu su wato cutar da wasu 'yan uwa saboda wani ɗan siyasa. To wannan ma dai muna sake jan kunne da jan hankali ga matasa da su daure su haƙura, kar su yi amfani, kar su bari a yi amfani da su wajen cutar da 'yan uwansu domin wani ɗan siyasa ya hau kan mulki. Wannan shi ne. To muna matuƙar godiya Malam Isa, mun ji daɗin halartar ka wannan. To masu kallo da sauraro, duka dai a nan muka kawo ƙarshen shirin na wannan lokaci, sai mun haɗu a shiri na gaba domin ji ci gaba da tattaunawa game da siyasar mu ta 2023. Da fatan da ku bi mu, ku yi like da share.